وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وكقصة أسرى بدر والإذن للمتخلفين.
Ice kaman kisan nan dama jiya an yi magana ne ko mun kwana bisa ainihin maganan nan da ake cewa shugaba alaihi salatu wassalam yana yanke hukunci cikin abin da ba a aiko da wahayi a ciki ba, sai ya ijtihadi yanke hukunci. Aka ba da misali da aka karfafi maganar da hadisin sai da Ummu Salama da shugaba yake cewa inna ma aqdi bainakum bi ra'ayi fi ma lam yunzal alayya fihi shay'un. To shi ko duk abin da yanke hukunci Allah ne ya gaya masa, tunda Allah ya faɗa ya ce, wato ya faɗa ya ce hakan yayi ya ce ma yandiku anil hawa, shugaba baya magana akan ya yanki abu kawai don san ransa ya faɗa, sai abin da Allah ya ce da shi ya faɗa. To saboda haka sai aka ce to ina misali, sai aka ce ka qissati asra badr, kamar sanda aka je yaƙin Badar aka kama mutum 70, aka kashe mutum 70. To su waɗanda aka kama ɗin abin da ya faru kenan. Shugaba sai ya tambayi Sayyidina Abubakar, ya shawarce shi, wace shawara za ka bayar akan waɗannan da muka kama yanzu? Sai ya ce da shugaba a karɓi fansa a hannunsu, kowa ƙyale shi ya tafi inda za shi, a ɗora musu fansa su biya su tafi. Sayyidina Umar shi kuma aka tambaye shi, kai kuma me za ka faɗa? A'a, ni kashe su za a yi gaba ɗaya. Kaji? To da aka sai shari'atu sai ya ce ni ban zaɓi in kashe su ba, na zaɓi magana Abubakar, ba zan kashe su ba, ƙyale su zan yi. Saboda haka wannan kaga aka ce to wannan ma kamar yanke hukunci ne. Wal izni lil mutakhallifina, ranar da zai tafi Tabuka ya gaya wa sahabbansa gaba ɗaya, ice Tabuka zan tafi, ita ce tafiya mafi nisa da Kamilu Zati ya taɓa yi a doron ƙasa. Ba magana Isra'i da Mi'raji ba, a daga gari zuwa gari. To mafi nisan tafiya ita ce Tabuka, kuma kusan ita ce ƙarshen tafiyar da shugaba ta yaƙi dai. To su sun san nisan gurin. Malam aka yi wani irin abin da za ka ji auliya'u suna cewa imtihani ga muridai. Abin da waɗanda manya-manyan kummalin rijal da za ka ji shehu yana cewa wala tukhalifu walau menene walau abukaka fa innahu ila alkhair qad hadaka. To irin wannan abin da aka yi kenan a halar annabta ranar tafiya Tabuka. Ga sahabbai lokaci ga fartsakin zafi, sannan ga shugaba za a ɗauki doguwar hanya, za a yi tafiya ta tafiyan nisa, sannan ga kuma kowa ya yi noma, ‘ya'yan itaciya sun yi alamun za su fara ji, ga shugaba ya ce kuma za a tafi. To ga lokacin tafiya ya zo, ya yi daidai da lokacin da za a yi girbi a yanke amfanin gona, kuma Allah ya yi izini ya ce a tafi Tabuka.
To ya za a yi kenan ya shugaba? Ce barin amfanin gonar za ku zo mu tafi. Haba, Ubangiji ya ce awo nake yi in gaya kun sallama mar da gaske ko ba ku sallama mar ba. To yanzu duk gaba ɗaya za mu tafi? Eh, to mun tafi gaba ɗaya an bar kayan itaciyar nan lalacewa za su yi. Ce ƙwarai kuwa, ban su lalace, zo mu tafi. Nan fa sai wannan ya zo ya ce wallahi ya Rasulallah ba ni da lafiya ne, jikina ya yi nauyi. Sai ce Allah ƙara ma sauƙi, ka koma gida ka zauna. Wani ya zo ya ce ni lafiya ta ƙalau ya Rasulallah, wallahi katanga gidana ce ta faɗi, nake tsoron ka in tafi kuma matsala. Ce ka je ka gyara katangar, ba komai. Wannan ya zo ya ce wallahi ya Rasulallah ni lafiya ta ƙalau, ni kuɗin tafiya ne ba ni da shi. Ce i zaman ka. Wannan ya zo ya ce a'a ni kafaɗa ta ce take mun ciwo. Ce i zaman ka. Shikenan mutum wajen 80 suka zo suka dinga ba da uzuri. Shugaba ce duk ku yi zaman ku. Rabbul Izzati ya ce an fara hanyar kama hanyar za a tafi, ce bara'atun minallahi wa rasulihi.
Allahu akbar.
A nan da Ubangiji ya dinga magana, ai ba a taba ganin abu irin wannan ba. Duk asirin da munafukai suke da shi sai da Allah ya tona shi a ran nan. Ka je ka ɗauki suratu Bara'a ka dinga rubuta duk inda ka ga Allahu wa rasuluhu, ka rubuta guda nawa ne a cikin Bara'a. Za ka ga guri ya fi guri 30. Kama Allah yana cewa kun ce duk kuna da uzuri, to har marasa uzurin duk ku koma gida, ni na tafi in raka shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine za ka ji bara'atun minallahi wa rasulihi wa azanun minallahi wa rasulihi wallahu wa rasuluhu. Haka za ka ji ta cika da wannan Allahu wa rasuluhu. Allah yana kaka damu da kowa, kowa ma ya koma. San bayan ya gama surfa su ya kwankwatsa munafukai, yake cewa da Kamilu Zati afallahu anka lima azinta lahu, afallahu anka. Ba nan muka yi ta fama da wannan kalma ba, afallahu anka. Wasu ai me ake nufi da nan gurin? Ai ya ce ya yafe masa. Su Abu Ɗalibul Maki, abin nan menene Maki yake cewa ba wani cewa da iya yafe mar dan ba laifi yayi ba. Iftitahu kalamin ne, ya kirari yake masa cewa yake ranka ya daɗe ya shugaba, wayannan da kace su zauna, ya kace su zauna a gida, ba ka tsananta musu sun bi ka ba. Ke shi kenan, tun da ka ce su zauna, mu ma mun ce su zauna ɗin. Amma Allah ya ce na rantse da girma na da buwayata sai na ƙona su. Ko za ka ce in yafe musu sau 70 ba zan yafe musu ba. Me yasa suka baka ka tafi kai kaɗai? Saboda mukaminsu a gun Allah. To ce wasu zauna ɗin, aya ta zo ta ce an maka izini su zauna ɗin, ba a saukar da wahayi ba. To ba a saukar da wahayi ba, ya ce su zauna ɗin, sai ga aya tana afallahu anka, jinjina a gare ka ya Rasulallah, da ban girma. Wa'annan mutane kama ce su zauna ya Rasulallah, ba wani abu, girmamawa ce kurum. Yadda ike so haka Allah yake yi. Nana Aisha ta gama mana tafsiri, ta gama tafsiri na duk abin nan da yake faruwa. Ta ce ma a rabbaka illa wa huwa yusari'u fi hawaka. Ubangijinka, in ji Nana Aisha, ta ce ba a taɓa saba hanya da kai da shi ba, duk abin da kake so shi yake so. Magana ta ƙare. To saboda haka maganar a ce abin da ba a saukar da wahayi ba, malam an ba shi ƙarfin da ya faɗi magana ta zauna.
Ba wai maganar ake to yanzu Allah ya yarda da abun ko bai yarda ba. A ba ya zo yana maganar kar a tsinki kaza a harami, kar a tsinki kaza a harami, komai na harami haramun ne, kar ka taba. Wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, akwai izkiru fa, muna amfani da shi, muna datsa itacen mu yi rufi, muna yi dafa abinci, muna yin makamashi da shi, muna kaza. Ya faɗi amfaninsa. Shugaba ya ce na cire wannan ban da shi. Daga fadar Allah aka ce mu ma mun cire wannan ban da shi. Sai yaya kuma? Ƙasaita ce da za ka ji shau ina cewa araka menene habiban lil ilahi wazira, ja'altuka ya khairal anami safira, wa kullu zamanin qad araka mujira, duka fai karibul khalqi durran wa kusruhu wa ghayruka lam yalfu ladayhi nakira, wa anta habibullahi wal mulku mulkuhu. Haka yi faɗa. Kaji wani kirari malam. Yanzu ko a ƙasa ƙasa aka sako aka ce kai habibin gwamna ne, mulkin Kano na gwamna ne, ya ake ya sai yaya? Eh, wace dama ce ba za a samu a gunka ba in dai da gaske san naka yake yi? To wannan ku tun daga fada Allah masoyin Allah ne. Wal mulku mulkuhu, kuma mulki kaf na Allah ne. Araka aminan lil ilahi wazira, da kai masoyin Allah ne, amintaccen Allah ne. Yadda Allah ya baka ya ce a yi kaza, in ka ce a yi kaza sai a yi kaza ɗin. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Don
على رأي بعضهم.
A bisa ra'ayin waɗansu daga cikin malamai.
فلا يكون أيضا ما يعتقد مما يثمره اجتهاده إلا حقا وصحيحا.
Babu wani abu wanda shugaba ijtihadinsa yake amfanarwa ko yake fitarwa sai gaskiya kuma abin da yake ingantacce.
هذا هو الحق الذي لا يلتفت إلى خلاف من خالف فيه.
Wannan shine gaskiya wacce ba za a waiwaya zuwa saɓanin wanda duk yayi saɓani a cikin wannan ba.
ممن أجاز عليه الخطأ في الاجتهاد.
To kaji fa, na daga waɗanda suka ce zai iya yiwuwa wai shugaba idan ya ijtihadi a ce wannan ijtihadin ba a gano daidai a ciki ba. Ƙarya kuke yi. To wai ma wanda zancen wani ijtihadi ne, ba shine shari'u ba? Ba sai abin da Allah, ba shine Allah yake ce masa duk saƙon Allah ta bakin wa za a ji. Ai dama ita ma kanta wannan maganar ba wani ƙarfafaffen zama ne da ita ba. Shi khalifan Allah ne. A bakin wa za a ji shari'a? A bakin wa za a ji amru da nahayu? Ya bakinsa. Shugaba fatin da yake bai taɓa yin kuskure ba, masumi ne. Lahu ismatun wal ghairu yakhda'u taratan wa tsauran yusibu ma ladayhi yaqinu. Duk wanda ka sani ya iya yin kuskure i daidai. Shi ko annabi shi daidai yake yi da'iman, daidai yake yi da'iman, bai taba subul da baka ba. Ina so zai faɗi sunan wannan, bakinsa izami ya faɗi na wannan. Yana so zai faɗi Sayyidina Hassan ya ce Sayyidina Husaini, bai taɓa yi ba. Sai annabi ce ba mun faɗi maganar Jahiz ba da itashi yana magana a cikin ilimin balaga da ainihin tsarin ƙa'idojin balaga na magana, da yadda masana ilimin yare na duniya, masana balaga na duniya, irin abin da suka keɓanta da shi. Da i gama bayani akan wannan sai ya ce to amma duk wannan maganar da nake faɗa na ƙa'idar gwaninta da balaga da yadda masana balaga na duniya suke, ce zan ja layi, zan fitar da mutum ɗaya, shine Kamilu Zaki.
Shi sai dai a yi mai fasali daban. Ya maganarsa take, duk wani masanin balaga a duniya da ƙwarancewar zance bai san magana irin ta manzan Allah ba. Yace na farko, alƙallahu ta'ala ala kalamihil mahabbata, shine idan zai magana sai ya kama majami'u na zuciyar bayi gaba ɗaya. Ina faɗan maganar da ruhin mahabba, duk wanda iji maganar sai ya ƙaunaci annabi, ko kafiri ne kuwa, sai ya ji zuciyarsa ta risina. Wannan dalilin ne ya sa sayyidul wujud zancensa bai ya faɗuwa a ƙasa, sai a yi ta fama ana tarairayarsa a cikin littattafai. Idan ya faɗi magana a zo a ce, to kai a bakin wa ka ji? Ni a bakin wani na ji maganan nan. To shi da an tabbatar da ka faɗa, kun haɗu da wanda ya faɗa ma ɗin? Eh, ƙwarai mun haɗu a makarantarsa na ji yana cewa innamal a'malu binniyat, manzan Allah ya ce annabi ne ya faɗa. To shi ɗin da ya gaya ma ya ga manzan Allah? A bai ga manzan Allah ba, shi ma malaminsa ne ya gaya ma. To waye malamin nasa? Sai abu tarihi, da gaske ne sun taba haɗuwa ya biya makaratu? Sai a ce eh ƙwarai, shi ya rayu kaza, eh ya biya makaratu ƙwarai. To shi da i faɗa ya ce wancan shi ma a bakin annabi ya ji? A shi ma malaminsa ne ya biya mar. Waye malamin nasa? Banda annabi wa za a yi wa haka? Sai a bi tarihin rayuwarsu. Sai Imam al-Bukhari su ce to sharaɗi sai an haɗu. Eh a ƙwarai kuwa shi ya gaya masa. To amma da aka tashi sai aka ga shi wannan a Legas ya rayu, wannan kuma a Maraɗi ya rayu. Wannan bai taɓa zuwa Maraɗi ba, wannan bai taɓa zuwa Legas ba. To ta ina suka haɗu ya gaya mar? Zancen annabi akwai wasa ne a ciki? To haka fa, da haka da haka shine alƙallahu ta'ala ala kalamihil mahabbata wa jama'a lahu bainal mahabbati wal baha'i. Kuma zancen annabi ga kwarjini ga ban tsoro. Sai na Umar ya ce da mun ji sadauki a duniya ana cida sunansa, ya ce in ya zo gaban annabi sai mu ga bai kai ɗan kwikwiyon kare ba ma. Ya ce sai mu ga allon kafaɗarsa ina kaɗawa idan sahibu shari'at yana magana, zuciya ta dinga bugawa. Ba sai annabi. Sannan ya maimaita, ya maimaita, ya maimaita wa mutane wannan zance, domin zancen Allah ne. Saboda haka a zo a ce wai mimman ajaza alaihil khada, wa'anda suka ce zai iya yiwuwa ya samu kuskure a cikin ijtihadi. To waye faɗa haka? Wannan magana ba ta dace da janibin manzon Allah ba.
لا على القول بتصويب المجتهدين.
Ba wai magana, ba wai faɗi da cewa zancen mujtahidai wato daidai ne ba, wanda shine gaskiya kuma dacewa a gurinmu.
الذي هو الحق والصواب عندنا. ولا على القول الآخر.
Ba kuma ta ɓangaren maganar wani da suke cewa ba,
بأن الحق في طرف واحد.
cewa gaskiya tana gefen mutum ɗaya. Ce duk ba ta wannan layin ake magana ba.
لإسمة النبي صلى الله عليه وسلم من الخطأ في الاجتهاد في الشرعيات.
Saboda me? Shi fa shugaba fa jama'a ba a yi masa kuɗin goro da kowa fa. Baka ga fadar zatin Allah in ta zo kansa sai ta zaro masa nasa layin daban ba? Saboda shi ma'asumi ne. Shi Allah ya ce ba zai taɓa kuskure ba. Li ismatin nabi min al-khada'i fil ijtihadi. Kawai in ya ce kaza kaza ne, Allah zai ce wannan abin shi ma kaza ne, daidai ne. Fi shar'iyyat, a cikin al'amura na shari'a.
ولأن القول في تخطئة المجتهدين إنما هو بعد استقرار الشرع.
To maganar a ce mujtahidai sun yi kuskure ko sun yi daidai ba sai shari'a ta tabbata ba. To shi annabi shine sahibu shari'ati. To ina shi a sa shi a wannan layin ma? Ku je ku ja layin ku daban.
Wannan hadaratul qudus ce, halarar tsarki ce. Ba a yin magana irin wannan a janibin annabi. Saurarawa za ka yi mai iyanke hukunci, abin da iyanke hukunci har a fadar Allah haka ne.
ونظر النبي صلى الله عليه وسلم واجتهاده إنما هو فيما لم ينزل عليه فيه شيء.
Kaga nazarin shugaba sallallahu alaihi wasallama da ijtihadinsa yana kasancewa cikin abin da ba a saukan masa da komai a kansa ba.
ولم يشرع له قبل.
Kuma ba a shar'anta masa wannan abin gabanin wannan ba.
هذا فيما عقد عليه النبي صلى الله عليه وسلم قلبه.
Wannan shine a cikin abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kudurta zuciyarsa akan wannan abin.
فأما ما لم يعقد عليه قلبه.
Amma abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama bai ɗaura zuciya tasa akan wannan ba.
من أمر النوازل الشرعية.
Na daga al'amura na nawazil na shari'a, sababbin abubuwa da suke zuwa.
فقد كان لا يعلم منها أولا إلا ما علمه الله شيئا شيئا.
Wannan duka sai abin da Ubangiji ya sanar da shi daki-daki, domin duk motsinsa Allah yana kallonsa. Duk abin da ya faru sai Allah ya yi magana. Na haka kaga shi ba wani kokwanto a nan.
حتى استقر علم جملتها عنده.
Har sai da ilimin jumlar ta ya tabbata nan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
إما بوحي من الله.
Imma dai ta kan wahayi daga Allah.
أو إذن أن يشرع في ذلك.
Ko kuma Allah ya yi masa izini shi ya shar'anta abin da kansa.
ويحكم بما أراه الله.
Ya hukunci da abin da Allah ya ganar da shi. Daga nan za ka gane cewa duk nazarin da za a yi akan manzan Allah, mutane su gane, kar su ɗauko zatiyar annabi su sa ta a wani sarari wanda ya fita daga da'irar zatin Ubangiji. Kar a yi haka. Shi annabi na Allah ne a zahirinsa da baɗininsa. Bai taɓa fita daga sirrin zati ba, bai taɓa ganin wani abu ba Allah ba. Afa tumarunahu ala ma yara? Baka ji Ubangiji yana wanne jami'i za hawa? Ba tatsuniya yake ba, yana faɗa asirai na hakika ne. Ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ya fita daga sirrin zati? Allamahu shadidul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Wannan shine manzon Allah fa, wannan shine shugaba. Kafin dukka yanke wani bayani a kansa sai ka karanto wa'annan abubuwan, ka ajiye a gabanka, ka san maganar wa kake yi. Maganar wanda aka ce ma zagal basaru wa ma daga ake yi. Suka ce to ma zagal basaru wa ma daga, sai suka ce to ai a yanzu an gano kaman wai da gaske ne wannan gurin da aka gano shine gurin da Allah ya ce da annabi ya je gurin ma zagal basaru wa ma daga. Wani gu ne aka gano shi a can saman sama, wajen waje ne haka Allah ya halicci gun, amma ba a halicci mahalukin da in ya je ya sa idansa a gun idansa zai tsaya a gurin ya kalli gurin. Amma idan ka i sama ko i ƙasa, saboda babu ƙwarin idan mahalukin da zai iya kallon gurin. Allah ya ce shi ko kamilu zati da ije gurin sai zama ma zagal basaru, idansa bai yi saman ba kuma bai ƙasan ba. Ainihin abin da na halitta a gun ya san meye a ciki. To ya kamata in za ka yi zancensa ka dinga halarto da akwai wannan magana fa. In kuma za ka bi ta hanya kyakkyawa to yi salati da yawa, sirrinsa ya mamaye zuciyarka, ka ga in za ka iya kawo shi irin wannan gurin. Ƙwarai.
وقد كان ينتظر الوحي في كثير منها.
Kaga da yawa sai ya ce a tsaya Ubangiji ya bayani ko?
ولكنه لم يمت حتى استفرغ علم جميعها عنده صلى الله عليه وسلم.
Shugaba bai wafati ba har sai da ya ƙare ilimin gabaki ɗayan hukuncin shari'a, sai da suka tabbata a gurinsa.
وتقررت معارفها لديه على التحقيق.
Duk ilimin shari'a sai da ita tabbata a gare ta bisa ga haƙiƙa.
ورفع الشيك والريب.
Da kuma ɗauke kokonto da tababa.
وانتفاء الجهل.
Bai bar duniya ba sai da izama ba yadda za a yi ɗigon ƙwayar zarra na sirrin zati sai da annabi ya san wannan abu.
وبالجملة.
Kai ga jumla dai ga baki ɗaya.
فلا يصح منه الجهل بشيء من تفاصيل الشرع الذي أمر بالدعوة إليه.
Ai ba za ta yiwu a ce shugaba wai bai gane wani abu guda ɗaya daga abubuwa na shari'a filla-filla ba, rabe-raben shari'a duk Allah ya sanar da shi. Wanda aka umarce shi ya kira bayi zuwa ga Allah ta kan wannan abun.
إذ لا تصح دعوته إلى ما لا يعلم.
Domin ai kaga ba zai yi ya kira zuwa ga abin da bai sani ba.
وأما ما تعلق بعقده من ملكوت السماوات والأرض.
Amma kuma idan aka koma dangane da abin da zuciyar manzan Allah ta ƙuduru a kansa na daga malakutu samawati wal ardi, zunzurutun mulkin sama da ƙasa.
وخلق الله.
Da kuma abin da ya shafi halittun Ubangiji.
وتعيين أسمائه الحسنى.
Da gano sunayen Ubangiji waɗanda suke kyawawa.
وآياته الكبرى.
Da ayoyin Ubangiji waɗanda suke maɗaukaka.
وأمور الآخرة.
Da kuma abubuwan da za a yi a lahira daki-daki, ya ce hatta na ƙarshen fitowa daga jahannama ma ya san shi. Zai faɗi kuma yadda ma suka yi da Allah. Ƙarewa kenan dai ko?
وأشراط الساعة.
Da duk abin da za a yi na alamomin tashin alkiyama ba ƙwaya ɗaya da shugaba bai sani ba. Ya ce ka bani labari mana an amarati ha, yaushe za a tashi alkiyama? Ya ce mal mas'ulu anha bi alama min sa'il. To ba ni labarin ran da za a tashi alkiyama, abin nan alamominta. Sai ce bari a gaya ma alamominta. Ya dinga gaya masa a sharaɗu sa'a, an yi littattafai, shugaba duk yayi bayani, duk yayi bayani. Ba wani abu da akwai littafi fa da aka yi, wato iktira'a menene? Iktira'atul asariya, ulumul asariya, mudabaka ƙwarai. Littafi ne aka yi shi na duk abin nan da ake ciki, shugaba sai da i bayaninsu, sai da i magar, sai da i amfani da waya. Wayan nan ya faɗe ta, kuma aikace ma ai yayi amfani da ita ko? Ba akwai ranar da yana magana kurin sai da duk wanda yake cikin maka sai da ya ji abin da ya faɗa ba. Ko huɗu babban kwana an samu wanda ya ɗaga masa murya. Eh? Ai duk wanda yake cikin hema duk gaba ɗaya da ina magana ko a ina kake kana jin abin da yake faɗa. Ko shi sai ya jira an kawo masa wannan ƙarfen ya sa a kunnensa. Shi ya duk ya yi wannan magana gaba ɗaya. Sa'a ya faɗi ba abin da bai faɗa ba. Abin duk da kaga ana yi a yau ɗin nan, wallahi annabi ya faɗe shi. Sai sun faɗa sun ce sai na Huzaifa ya ce da ya hau mumbarin nan ya soma bayani, ya ce billahi lazi duk mutumin da zai ja ragaman mutum 100 zuwa 300 sai da shugaba ya faɗi sunansa a ran nan. Ba ma sunansa ba, yadda ya faɗi sunan ubansa, ya faɗi sunan uwarsa, ya faɗi farkon rayuwarsa da yadda zai rayu da yadda zai mutu. A kan mumbari ya dinga bayani saboda ilimi mala, saboda zurfi. Za a gano haka. Yi za ka je na cewa ya ayyuhal lazina amanu sallu alaihi, ku yi masalati. Shi ya san me ya ƙunshi a cikin ai masalatin ƙwarai.
To, ta ɓangaren ashiraɗus sa'a.
وأحوال السعداء والأشقياء.
Da halayen ma'azurta 'yan aljanna kenan, da halayen matsiyata su ne 'yan wuta.
وعلم ما كان وما يكون.
Da ilimin abin da aka yi can farko da wanda za a yi nan gaba.
مما لم يعلمه إلا بوحي.
Ta hanyar da shi shugaba bai san wannan ba sai ta kan wahayi, ba Allah ne sanar da shi ba.
فعلى ما تقدم من أنه معصوم فيه.
To akan waɗannan abubuwan gabaki ɗayansu da aka jero, manzan Allah ma'asumi ne.
لا يأخذه فيما أعلم منه شك ولا ريب.
Kokwanto ko wani kokwantan dai ba zai riƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba cikin abin da Ubangiji ya sanar da shi.
بل هو فيه على غاية اليقين.
Bari akan gayar yaƙini ne, ba su masahabbansa ba akan haka ya ɗora su ba. Sai na Anas da izo yana cewa ya rasu yana kuka. Me yasa ka kuka? Yace in ji ana cewa yau mata raunaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha wa taran nasu sukara wa ma hum bisuka. Ta ya bazan kuka ba? Ta ya bazan gigishe in taho gurin ka ba yanzu? Bala'in kiyama ne yasa na taho, na ji bala'in kiyama ne. To me kake so? Ce so nake duk masifan nan da Allah ya jero ka inganta ko ƙwaya ɗaya.
الله.
Yace to na yi ma haka, na yi ma. Banda annabi waye da wannan? Kaga ai sai sake biyantawa, ya ce to tunda ka yi min na tabbatar na shi kansa ya gamsu. Yace amma gurin da zan ganka zaka gaya min daidai inda za mu haɗu. Domin taron ba na iya mutanen Madina ba ne, ba na iya mutanen Makka ba ne, za a tara awwaluna da akhiruna. Duk ƙarfin tunaninka ba za ka tuno yadda wannan taron zai kasance ba.
لا إله إلا الله.
Duk iliminka ba za ka gano wai in an tara awwaluna da akhiruna ya abin zai kasance. Da kaji Allah yana cewa walau tara iz fazi'u fala fauta wa ukhizu min makanin qarib. Allah ne ke gaya wa annabi ce da ka ga babban abu ya Rasulallah. Amma a wannan taron sahibin shari'a ta yake cewa ba komai. Yace to ina za mu haɗu? Yace aka same ni a gurin da ake auna kaya mana. Eh, an na zo matsalarka ba ta ƙare ba. To bayan nan fa, to ka same ni inda za a hau siraɗi, inda za a ce ga aikinka an auna gaba ɗaya an gama, to ungo aikinka, in za yiwu da aikin naka ka iya tsallakewa, shi ke bismillah hau, ka hau siraɗi. Ya ce to ka same ni a gurin, an na zo ka kasa tsallakewa. To bayan nan fa sai ce ka jira na ƙofa aljanna. Sai duk masifar lahira ba iya ukun nan ba ne, da wajen awon aiki, da hawa siraɗi, da ƙofa aljanna. Nan ma rigima ce, an bai zo ba a shiga. Sai to zo ka gani a buɗe take ko a kulle yake da. To aya kulle take, za ka iya buɗe ta? To na sanya ma ake yi. Sai to ka za ka jira, samu gu ka tsaya, mai buɗe ta zai zo. To wayannan guraren guda uku ai kaga gurare ne na tashin hankali a filin kiyama. To shi ya gamsu babu kokwanto ko guda ɗaya. Amma yanzu abin da za ka ɗauka, ayyukanmu na yau da irin halayenmu da abubuwan da muke a tsakankaninmu da junanmu yana nuna mun yadda za ta sha alƙiyama? Eh? Akwai kokwanto ko? Ai wani ji yake sam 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 magana kiyama ma kama ajiye wannan magana, wanda ilhadi kenan, ilhadi kenan. Wani ma ya ce ka ci ya ci maka dukiya, shi so yake maka ce ka bashi da Allah ma, saboda ina ganin ba wannan magana, saboda ba haske. Yanzu aikin da kafiran duniya suke, wanzarwa da mutane ilhadi a cikin zuciyarsu. Shi kuma aikin da annabi yake wanzarwa da mutane yaƙini a cikin zuciyarsu, su yadda akwai Allah, su yadda akwai Allah. Yanzu mu kuwa ai an sarautar da al'adar rayuwa ne kawai, ba maganar Allah ma kurun, ba maganar Allah. Shi kuma abin da ike kai mutane su yadda da Allah ƙwarai. To shine aikin da ahlul haƙi suke yi, su ja mutane zuwa ga Allah. Aikin da annabawa suke yi, su ba wa mutane yaƙini da Allah, su ba wa mutane yaƙini da Allah, su gamsu, zuciyarsu ta tsaya wa Allah da gaske, ba na je kana yi ka ba.
لكنه لا يشترط له العلم بجميع تفاصيل ذلك.
Sai dai cewa ba a sharɗanta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ilimin ga baki ɗayan wannan filla-filla daki-daki ba. To ta za a faɗa haka? Har filla-fillan duk ya sani gaba ɗaya.
وإن كان عنده من علم ذلك ما ليس عند جميع البشر.
To shine magana. Ko da ike ilimin da ike zuciyar annabi na ilimin sunayen Allah, na halittun Ubangiji, na baka ji yana ta bayanin halittu iri-iri ba, har kuma wani abin ya zo sai a zo a tarar da abin, kuma idan shugaba ya faɗi wannan abin, mutane waɗansu sai kawai su ji dai da kunnansu. Ya ce akwai mala'ika na Allah wanda yana hawaye saboda bautar Ubangiji, hawayensa ya fi ruwan da yake duniya ɗigo ɗaya. To kaga 'yan duniya ji kurin za su, zuciyarsu ba ta gamsar da su wannan ba. To amma yanzu kwanan nan sun hangi wani abu, an ga akwai wani ruwa ina saman nan yana yawo a sama. To an ƙabalta cewa da yawan wancan ruwan da na ruwan da kewaye duniyarmu kamar ya suke. Sai suka ce a ƙa'ida an gano cewa wancan ruwan na sama ya ninka wannan ruwan da kewaye duniya, duk ruwan da ike duniya a haɗa shi, to wancan ruwan na sama ya ninka wannan na ƙasan sau biliyan 2 da miliyan 600, sau biliyan 2 da miliyan 600, biliyan 3 ba kaɗan. Sun gano haka. Shi ko sahibu shari'ati sai gaya wa sahabbansa, a gu kaza akwai kaza, a gu kaza akwai kaza.
الله.
To kaji.
لقوله صلى الله عليه وسلم.
Saboda faɗin Ubangi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
إني لا أعلم إلا ما علمني ربي.
ni ba na sanin komai sai abin da Allah ya sanar da ni, ina gaya wa mutane su komo da zatinsa zuwa inda ya kamata a ajiye shi. Kar su ɗauki zatin annabi su kai shi wani farfajiya, za su raba shi da da'irar da yake ciki. Shi yana tare da Allah ne, ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, bal huwa Abdullahi wa rasulu, bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Sai dai Shehu ya ce habaka ilahi ma ya futu makala, Allah ya baka abin da magana ba ta iya da shi ba, ƙwaƙwalwa ba za ta iya da shi ba, sai sallamawa. Da aka yi wajabta wa bayi su bi shi don su dace da arzikin rayuwa, su dace da arzikin mutuwa, su dace da arzikin shiga kabari, su dace da arzikin tashi a filin kiyama, su dace da arzikin tsallake siraɗi, su dace da arzikin shiga aljanna. Duk in ba a bi annabi ba, ba za a samu wannan ba. Ƙwarai kuwa. Kuma idan ba a bi shi ba, a doron rayuwar ma an ta gamuwa da wahala da gumi kamar yadda kowa yake gani yanzu. Kowa yana ganin haka. Yau ba karatun kafirai ake ɗauka ba, Shine ake ganin ana kore mutane daga lamarin addini. Nan na sha gaya wa mutane wata hikima da Maulanmu Shehu Ali Harazimi ya faɗa, ce jikansa ya tambaye shi, "Baba, a makarantar boko akan kujera muke zama, aji mai kyau, amma makarantar allo a ƙasa muke zama, ba kujera." To kaga yanzu yana buƙata a yi bayani. Shehi ya ce da na kan kujera da na ƙasa wa yake faɗuwa? Wa za a ce ya faɗi? Sai ya zama yanzu ba da yaron nan ake ba, da mutanen al'umma ake gayawa. Kaga kai da kake kan kujerar, kai ne za ka faɗi. Ƙwarai. Haka yake. Allah ƙara masa yadda. Allah ya ba mu imani. To ai za mu iya kaiwa nan ƙarshen nan ko?
ولقوله ولا خطر على قلب بشر.
Da kuma faɗansa da yake cewa ba be haɗara ba a cikin zuciyar wani ɗan adam.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين.
Ai nan gurin gwara tsaya a nan. Dama bai kamata ma a kai har ma wannan lokaci ba. Kamar yadda mafi yawan 'yan uwa suka sani cewa Allah yana zuwa da abubuwa irin yadda yake so, yakan kuma wato tabbatar da lamari sanda yake son sa. A bana Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin sha'aninsa ya kaddara yau ɗin nan, yau Asabar ɗin nan, azumi na 20 na wannan shekara ta 1445, shekara ta 2024, to shine yau, shine inda ranar da za mu ajiye karatu, saboda izinin sha'ani na Allah da ya sa kuma Madina ta kira mu. Gobe insha Allahu za mu kama hanya kuma zuwa Madinatul Munawwara, ala sakiniha afdalu salatu wa atammu taslim. Saboda haka za mu tsaya a nan. Muna roƙon Ubangiji ya saka wa Maulanmu Shehu Ali Harazimi, saka masa da alkhairi. Wannan ishara ce zuwa albarkar haɗuwa da mutanen Allah, albarkar bin sha'anin mutanen Allah, albarka ta saduwa da mutanen Allah. To wannan ishara ce ta haka. Saboda haka insha Allahu yau za a dakatar da wannan karatu, sai kuma Ubangiji ya kai mu bayan sallah. Saboda tafiyar ta zo zuwa gobe insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kai mu lafiya kuma ya dawo da mu lafiya. Yan uwa waɗanda ba a je ba, to na ɗauki alƙawari za a yi addu'a a halar Annabi. Yan uwa suna nan suna so kai musu izini cikin ƙarfin lamarinka, waɗanda ba su da komai sai kai, to su ma ka lamunce musu su zo, don su zo su gaishe ka a halarar nan taka. Wannan babban lamari ne. Idan ka je kana ganin koriyar ƙubba, sai ka ji kamar ba kai ba ne a duniyar nan. Saboda haka ina roƙon Ubangiji, duk 'yan uwa waɗanda ba a je ba, Allah ya lamunce a je. Waɗanda suka je kuma, Allah ya ta maimaita musu zuwa. Albarkar Sayyidina Rasulullahi. Nan kuma da 'yan uwanmu waɗanda suke sassan duniya gaba ɗaya. Ɗazu da aka sanar, mun ta magana da mutane daga nahiyoyi daban-daban. Kowa yana ba da saƙon gaisuwa. Kowa ina ba da saƙon gaisuwa. To haka ne, wannan saƙon gaisuwa sanda ka ba da shi ma yana jin ka. Saboda haka muna roƙon Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saka wa magabatanmu da alkhairi. Shehuna Shehu Ali Harazimi da ya kafa wannan majalisi, Allah ya saka masa. Wannan ishara ce zuwa haɗuwa da bayin Allah akwai albarka. Wanda yake ganin haɗuwa da su ba albarka, to sai ya ga kuma ya natijar abin zai kasance. Muna roƙon Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Maulana Khalifa, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. Wannan halara tamu, Allah ya ƙara mata daraja, Allah ya ƙara mata albarka. Wannan zawiya tamu ta Shehu radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mata albarka. Duk 'yan uwa baki ɗaya da muke haɗuwa nan, Bisa wannan gaba ta soyayyar Annabi, Allah ya ƙara mana son juna, Allah ya ƙara mana son juna, Allah ya ƙara mana son juna, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma alhamdulillah, bisa wannan munasaba akwai 'yan uwa da za a yi ɗaurin aure a yanzu a cikin duhun daren nan saboda neman albarka da shugaba alaihi salatu wassalam. To an yi ɗaurin aure, halifa kuma za a yi addu'a, sannan kuma a sarraha wa 'yan uwa. Da sunan shehi zai ɗaura aure na wasu 'yan uwa waɗanda kuma suka buƙaci a yi ɗaurin auren a wannan majalisi. To kuma za a gudanar da shi yanzu, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam.